Jama'a, assalamu alaikum. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 6 ga watan Zulhaj shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 27 ga watan Yulin shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Majalisar Malamai a jihar Kano ta yi watsi da ƙudurin Majalisar Dokokin jihar akan fiɗiye masu aikata laifin fyaɗe. Malam Ibrahim Khalil shine wanda ya yi wa malamai manema labarai jawabin bayan kammala taron, tare da yi wa jama'a ƙarin haske akan lamarin. Shehin malamin ya ƙara da cewa aikata fyaɗe laifi ne babba, amma akwai matakin da ya kamata a ɗauka akan masu yi. A don haka za su ziyarci Majalisar Dokokin jihar don yi mata bayani akan irin hukuncin da daidai da shari'ar Musulunci. A kwanakin baya, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Nura Ɗanlami Alasan, ya gabatar da ƙudurin a gaban zauren majalisar. Za a tattauna tsakanin kwamishinonin ilimin jihohin ƙasar nan da kuma ma'aikatar ilimi ta ƙasa akan cimma matsaya don ganin an koma makarantu a Najeriya. Tattaunawar za a yi ta ne ta hanyar amfani da fasahar zamani ta talabijin, tare da zayyana musu matakan da ake so a ɗauka kafin komawa ci gaba da karatu. Idan ba a manta ba, sati 2 da suka gabata, ƙaramin ministan ilimi ya sanar da cewa ya zama wajibi makarantu masu zaman kansu su cika duk wata ƙa'ida kafin ranar 20 ga watan 29 ga watan da muke ciki. Rabon da a gudanar da karatu a makarantun ƙasar nan tun cikin watan Maris bayan samun ɓullar cutar coronavirus a Najeriya. A nan kuma, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, Ibrahim Magu, ya musanta zargin da aka yi masa na wawure kuɗi sama da naira miliyan 323,000. Ibrahim Magu ya bayyana cewa kuɗin da ake zarginsa da sacewa ya sa su a asusun kamfanin mai na ƙasa NNPC. Kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa ƙarƙashin tsohon mai shari'a Ayo Salami ne yake bincikar tsohon shugaban hukumar ta EFCC. Jam'iyyar PDP a jihar Lagos ta buƙaci majalisar dokokin jihar ta yi bincike akan kuɗin da gwamnatin jihar ta ce tana kashewa duk wani mutum mai ɗauke da cutar coronavirus a jihar. Jam'iyyar ta ce tana zargin akwai aringizo a kuɗin da aka ce ana kashewa masu ɗauke da cutar. A makon da ya gabata, gwamnatin jihar Lagos ta sanar da cewa tana kashewa duk wani mai ɗauke da cutar naira 100,000 zuwa miliyan 1 a kowace rana. Kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Mutane 40,532 suka kamu da cutar COVID-19 a Najeriya, a cewar cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC. Ta cikin sanarwar da take fitarwa kowace rana a shafinta na Twitter, cibiyar ta ce ta samu ƙarin sabbin masu ɗauke da cutar 555 da suka kamu a jiya Lahadi. Haka kuma ta bayyana mutum 156 da suka kamu da cutar sun fito ne daga jihar Legas, sai kuma jihar Kano da mutane 65, yayin da mutane 57 suka kamu da cutar a jihar Ogun. Kazalika, cibiyar ta ce mutane 17,374 suka warke, sai mutane 858 da suka mutu sakamakon cutar. Daga ƙetare kuma, dubban mutane a ƙasar China sun taru tare da riƙe tutoci tare Dubban mutane a ƙasar China sun taru tare da riƙe tutocin ƙasar cikin murna a ƙofar ofishin jakadancin ƙasar Amurka da ke a ƙasar, sa'o'i kaɗan bayan ficewar jakadun ƙasar Amurka daga ƙasar ta China. Ƙasar China ta ba wa jakadun Amurka umarnin ficewa daga ƙasar, umarnin kulle ofishin tare da ficewa daga ƙasar cikin awa 48 a wani mataki na ramuwar gayya akan Amurka. Alaƙa ta daɗa tsami tsakanin Amurka da kuma ƙasar China tun bayan da Amurka ta zargi ƙasar China da ɓoye bayanai akan cutar COVID-19. Daga fagen wasanni kuma, bayan kammala gasar Firimiyar ƙasar Ingila a jiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta tsallake rijiya da baya a wasan da ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Leicester.
Manchester ta yi nasara da ci 2-0. Kazalika ƙungiyar ta ƙare a matsayi na uku, lamarin da ya bata damar shiga cikin ƙungiyoyi huɗu da za su buga gasar zakarun nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool ita ce ta lashe gasar Premier, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester City da ta ƙare a mataki na biyu, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea da ta ƙare a mataki na huɗu. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Buhari ya sada da ku. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.